Abu na biyu ya mafi wannan na farkon muhimmanci. Wato a karatun da ya gabata mun yi magana akan wasu matsaloli da al'umma suke ciki da yanda muke ƙoƙarin neman samar da hanyar da za a ilmantar da waɗanda ba su san addini ba. To gaskiya bayan nan na haɗu da wasu wanda suka ji karatun daga mabambantan wurare, wallahi sun mun maganganun da suka firgita ni, domin ni abin da na sani sai na ga ashe ban san komai na ɓarnan ma da ake ciki. A ɗaya daga cikinsu ya kawo wasu mutane wanda dama mutanen akwai su, amma kuma ina da labarinsu, amma ban san abinsu ya kai haka ba, wanda suna da kuma wannan yawan, kuma haka aƙidar tasu take ba, kuma suna da yawa da garuruwa wanda sunan su musulmi ne a suna wai, amma sallah ma rana suke kallo suna yi. Na asuba za su kalli inda rana ke fitowa, na la'asar da magriba za su kalli inda rana take fadawa, kuma raka'a ɗaya suke yi. Kuma aƙida dai malam ba wani bambanci da bautan dutse ko gunki. Kuma mutanen nan suna nan a garuruwa da dama. Allah ya saka wa 'yan uwanmu na MPD da alkhairi, sun je sun ɗauko wasu daga ciki, yanzu haka suna masu training, ina ganin an gama jiya a nan Abuja, wanda suka tuba daga wannan aƙidan kuma ake training ɗinsu, ake ba su karatu. Don haka mun ɗauki nauyin wasu malamai daga cikin 'yan uwa da suka ba da gudunmawa sun shirya za su ba da gudunmuwansu. To cikin wannan tsarin namu da na faɗa, mun ɗauki nauyin malamai da za su tafi ƙauyukansu su zauna domin karantar da su. Kuma ƙofa tana buɗe don mutane da yawa suna ta magana cewa suna shirya su ma su yi. To mun mai da hankali akan wannan a mataki na farko, ba don an bar sauran ba, domin aikin yana da yawa. Domin bayan nan wani kuma ya zo ya same ni shi ma a cikin daga nan zuwa garin bai kai kilomita 300 ba, tsakiyar Nigeria, sanannen gari, ban so in faɗi kar ya zama na exposing ɗin 'yan uwana musulmi da abin da ba dalili. Wallahi ya ce ya je ya tara mata 3,000 a garin da niyan ya koyar da su sana'a, amma sai ya samu a cikinsu wanda suka iya wankan janaba ko suka san labarin wankan janaba ba su fi 200 ba cikin 3,000. Wanda suka san labarin wankan janaba ba su kai 200. To bayan wannan da maganganu da dama da muka yi wanda suke nuna gaskiya jama'a, gaskiya, wato mu daina yaudaran kanmu da cewa muna iya ƙoƙarinmu. Addini ba wai kawai iya ƙoƙarinka da ka tsara ma kanka kake ganin shine iya ƙoƙarinka ya ɗaura maka. Domin iya ƙoƙarinka ne da ka tsara wa kanka wannan kake ganin to aini na yi iya ƙoƙarina. Gaskiya tahaddiyat ɗin da ke fuskantar mu, wannan kuma yana cikin dalilan bala'o'a mabambanta, suna cikin abubuwan da muka tattauna da wannan bawan Allah. Domin in ka kalli zahiran banditry, in za ka nemi dalilin shi na farko mafi girma kuma mafi muhimmanci shine rashin sanin addini. Mafi girma kuma mafi muhimmanci shine rashin sanin addini. An bar su ba su san menene halal ba, ba su san menene haram ba. Kai kana ganin kaman shekara 7 da suka wuce ko 8, ina karantarwa a jami'an Bayero, muna magana sai maganan banditry. Lokacin zahira ce da ta shahara a wuraren tsakanin garin Kano da Saminaka, wannan hanyar an ɗan fara ana yi hanyar garin da law school ɗin nan take, wannan dajin. Sai wata mata ta ce ita daga wajen take, mun ana cewa ƙarya ake wa Fulani, sharri ake masu kaza kaza. Ce ita ba Filatana ne, ba wanda zai ganta ya gardama, ba Filatana ce uwa da uba. Ta ce kuma daga wannan wurin take, kuma ƙannin mijinta da ‘yan uwanta yanzu jarumta a wajensu shine wannan aikin, kuma ana ji ana gani.
Kuma za su shigo gari, za su yi su shigo gari, a kama su, a shigo da su gari, masu hannu da shuni a cikin zo su yi belin su. A lokacin ana beli, ban san ko har yanzu ana yi ba. A zo a yi belin su, ana su suna ganin jarumta ne, in baka cika jarumi ba ma baka iya kamo mutum ba, ka ɗauki bindiga an ji tsoronka, kai ba jarumi ba ne. To saboda haka yan uwa, gaskiya muna da aiki mai yawa, muna da aiki mai yawa. Mujarradin ka zama kana da wannan hissin, kana da wannan damuwa, sannan ga zahiran inhiraf na matasa. In ka jera matasa, ban sani ba, amma yanda ake faɗi, ba zan iya statistics ɗin ba, amma dai haka ake faɗa. In ka jera matasa 'yan shekara 14 zuwa 22 guda 100, da ƙyar 50 za su tsira ba su shaye-shaye. In wani ne zai faɗi figures ɗin fiye da haka, wani zai faɗa ma, kuma ya danganta da gari. A wani garin ƙila da ƙyar 20 za su tsira, a wasu unguwannin. Lalacewan akhlaq, lalacewan tarbiyya na 'yan mata, fasikanci, fajirci, wanda ɗan adam kuma shi ma manyan dalilansa guda biyu, manyan dalilansa jahilcin addini da matsanancin talauci. Ban ce kuma yalwan arziki shi ma kuma ba yana hana fajirci ko kaza ba, amma dai wanda yake faruwa a cikin al'umman namu, so da za ka riƙa jin abubuwa wanda hankali baya ɗaukansu. To saboda gaskiya jama'a, wato sai na ga cewan mu zo mu ma zauna mu ta karatun Sahihul Bukhari, Sahihul Muslim da sauransu, muna ganin muna aiki. Wallahi wannan aiki ne a mataki na biyu. Aiki a mataki na farko da muke buƙata shine kowannenmu, ba maganan cewa wannan aikin su wane ne banda su wane, ko aikin malamai ne banda waɗanda ba malamai ba. Aikin kowa da kowa ne yanzu. Kuma duk da na'am alfardul kifa'i ne, amma alfardul kifa'i baya sauka akan kowa da kowa sai an sami cikakken adadin da ake buƙata. Ban san ko an fahimce ni ba. Ana bukatan mota ta rufe wannan ko wannan gate din ya rufe, an kasa buɗe shi, kuma ba za a shiga masallaci ba sai an buɗe. Muna bukatan ƙarfafa su haɗu su buɗe, sai ka sami ƙarfafa biyu kuma 10 ake buƙata. Har yanzu ragowan ƙarfafa wannan aikin wajibi a kansu ne har sai an sami 10. Ina fatan mun fahimta. To haka yake a cikin wannan da'awa ɗin. Don haka kowannen mu wajibinsa ne, ba mu da uzuri. Idan ba za ka iya saboda yanayin aikinka, kana aiki a wata ma'aikata, kana ɗaukan albashi, kana da commitments a bariki, ba za ka iya tashi kai da kanka ka je ƙauye ba. To ni a ganina Allah ba zai ɗauke maka wajabcin wannan ba har sai ka ɗauki wasu kai kanka ka biya masu sun je wanda za su iya sun yi. Ni a fahimtata kana da zunubi, laifi a wajen Allah, matukan matukan baka ɗauki wasu kai ma gwargwadon samunka. Kuma karka ce wai kai samunka, dan abin da yake yaudaran mutanenmu na bariki kullum shine nauyinsu ya yi masu yawa. Yana biyan kuɗin makarantar 'ya'yansa naira miliyan 2, miliyan 5, miliyan 10, amma ba zai iya aikin addini na 100,000 ba. Yana jin cewa nauyi ya masa yawa. Ƙarya ne, ba nauyin da ya maka yawa. Wannan nauyi ne na buƙatu wanda addini yake ce ma kamaliyat. In ma sun sami shiga cikin kamaliyat, amma ba su cikin daruriyat da hajiyat. Ka aje motarka ko motocinka, kana jin daɗin rayuwanka, kana da gida ɗaya biyu, amma kullum kana maganar cewa wai nauyi maka yawa, ba za ka iya hidiman addini. Kuma sannan idan aka yi maganar hidiman addini, domin ni in ba da ya zama mun dole ba, wani lokaci sanar da za a yi kaza ko kaza wani lokaci yana bani tsoro. Domin yanzu haka ina wannan magana, in na gama bayan minti 30 zan sami kamar mutum 50 ko 70 da gaske ne sun mun message suna neman in taimake su da kaza, in ba su kaza. Sai ka ce ni ne Dangote ko ni ne CBN. Wallahi azim, a kowace rana akalla mutum 100 ko 150 ko 200 za su ko waya ko message kan neman in ba su wani abu. Ni ba wanda yake bani kuɗi in ba kowa, babu shi, wallahi azim babu.
So da haka ba wani a duk abin da muke faɗin nan da namu ƙoƙarin da za mu iya ne. Ɗan abin da Allah ya bamu muke abin da za mu iya. Kuma ni priority a wajena ba mutum ya zo min da matsalan shi in ba shi kuɗi ba. Priority a wajena wannan abin da nake faɗi. Ilmantar.
الله أكبر، الله أكبر. الله.